Hudubar mu tana magana dangane da abin da ya shafi samun yanci na Najeriya da kuma wannan jiha wadda ake kiranta jaririya, mari ta shekara 25. Da haka na ga duk wanda ya shekara 25 in ya mutu dole ya san akwai hisabi, don ya balaga a gurin Allah ba a ce masa jariri. Ya kai wani matsayi da dole za a masa hisabi, za a masa shari'a. To an samu abubuwa da dama wanda ba sai na faɗe su ba dangane da step ɗin da aka samu, kuma an samu matsaloli. Ita kanta Najeriya an samu abubuwa da dama wanda bayan samun yancin kai ɗin har zuwa yanzu, na daga ilimi, makaranti, a sauran wasu abubuwa duka. Babbar matsalar mu yanzu ita ce matsalar tsaro. Wanda ita ce take damun Najeriya a yanzu. Wataƙila da za a magance matsalar tsaro, kowa ya zauna lafiya, da ko ba a maka komai ba za ka fita ka nema. Amma koyo da safen nan ina ji ana magana cewa mutane sun yi noma, waɗanda ma suka sadaukar da kansu su yi noma a jihar Sokoto, ina jin ko ina ne, sun sadaukar da kansu sun yi noma saboda fitan ma aiki ne. Amma kuma abin takaici yanzu waɗanda suke ta'adda sun hana su su ɗabi amfanin gonar, su ne kuma za su ɗabi amfanin su ci. Wato kamar an musu noma kenan. Kaga wannan bala'i. To wannan matsala ce babba, bai kamata siyasa ta shiga cikinta ba, bai kamata duk wani abu da zai kawo cikas ma wannan ya shigo cikin wannan al'amarin ba. Ya kamata duk a haɗu ne, ba maganar fati, ba maganar wane ne, duka a magance wannan matsala, domin ita kaɗai ce yanzu tafi damun wannan ƙasar a yanzu. Ya shafi iliminmu wannan rikicin, ilimi baya samuwa. Ya shafi kasuwancinmu baya samuwa yadda ya kamata. Ya shafi tattalin arzikinmu, ya shafi ‘yan uwanmu wasu sun mutu, ya shafi lafiyarmu, yana nema ma ya ɓata tunaninmu, domin kowa yanzu bai da tunanin ma yaya za a yi, tunaninsa kawai ya za a yi ya tsira da ransa. Ba maganar wai kai tunanin ma za ka kawo wani abu na ci gaba. Don haka dakushewar ta kai iyaka. Wannan ita ce babbar matsala da shugabanni ya kamata su haɗa hannu da sauran al'ummar ƙasa wajen yin addu'a, su kuma wajen fito da dabarbaru. Jami'an tsaro a ji tsoron Allah, ita gwamnati ta ji tsoron Allah, talakawa su ji tsoron Allah, sai an haɗu. Ba zama za ka yi kai ta zargin wancan, kai ta zargin wancan. A'a, wuta ce tana ci tana tafiya. In ka tsaya kana cewa wanda ya kunna ta ba kai ƙoƙarin kashe ta ba, to za ta zo ta koda ka. Saboda haka ba harka ce ta zargin wai yaya wancan yaya wancan. Kamata yayi kowa ya buɗe baki ya faɗi alheri. Shi yasa hudubar za ta yi magana ne akan kishin ƙasa, don ba mu da shi. Kowa ya buɗe baki abin da yake faɗi akan shugabanni, shi baya kallon nasa. Mutum zai karɓi cin hanci idan an ba shi dama ya ɗauki ma'aikata, wanda kishin ƙasa yake da shi? Yaron da da kyar ya karatu, kakar shi sai ta nemi naira 50 ko 100 ta ba shi ya hau a taɓa ya je wajen interview. Kai kana zaune a matsayinka na darakta, wani babban mutum, kana cewa ya kawo kuɗi za ka ba shi appointment, ina zai samu kuɗi? Sannan in bai kawo ba yana ji da cancantarsa da komai, haka za ta faɗi. Ina kishin ƙasar? Ɗan sanda ya tsaya ce zai karɓi cin hanci akan aikin da aka bashi, ina cin hanci? Malami a jami'a zai karɓi kuɗi ko ya amfani da damarsa akan wata ɗaliba ko akan abin da yake gani, ya karɓi cin hanci ya ba da makin, ina kishin ƙasar? Mutum zai shiga aikin gwamnati ba shi da takarda ta haƙiƙa, ƙarya yake, ya san ba da ita, an sa shi a kai. Mutum ya san ‘ya'yansa ba su yi karatu ba, ya zo ya ɗora su akan albashin gwamnati. Mutum ya san abubuwa munana, menene kishin ƙasar? Da irin wannan halin naka za a cutar da ƙasar da irin wannan halin? Su Sardaunan da suka ci nasara ai ba wannan suka yi ba. Duk bayan Allah da suka zamanto ba haka suka yi ba. Saboda haka talaka ɗansa zai yi sata, ya san sata yayi, zai je ba da kuɗi.
Ya nemi ƴan uwa su tara wani abu, ya je ya bayar ya karɓo ɗansa. Ina kishin ƙasa? Yaron da ya sata ka karɓo shi, me zai je maka kuma? Ai ya kamata ka bar shi a hannunsu. Ina kishin ƙasar? Haka idan ka duba babu da kishin ƙasar. Ɗan sanda ko soja da baƙin glass da gashin baki da uniform da bindiga, amma ₦50 za ta kore shi ya bar mota ta wuce. Ina kishin ƙasar? Hukuma, kotu za ka zo ba ka da gaskiya, kuɗin mutum ka ci, ka haɗa baki da mutum ka ce kawai in an lalata shari'ar ya ɗauki rabin kuɗin, kai za ka ɗauki rabi. Ina kishin ƙasar? Babu da kishin ƙasa. Wallahi tallahi ba haka annabi ya rayu ba, ko ba haka sahabbai suka rayu ba. Suna kishin ƙasarsu, suna kishin addininsu, suna kishin komai da ƙasa ne, shi yasa suka cimma nasara. Amma ba mu da kishin, babu kishin ƙasar. Kuma kowa ya gaya ma kansa gaskiya, kowa ya gaya ma kansa gaskiya. Kowa ya wani abu ya zo ya faru zai ɗauka ya bayar, za a yi rashin gaskiya da shi. Ina kishin ƙasa? Ɗan kasuwa ya sai ƙwaya ya saro ta ya shigo da ita ƙasarsu ko jiharsa, ya sayar ma dangin uwarsa da dangin ubansa su haukace. Ba a yi ne? Ina kishin ƙasa? Ina kishin al'umma da ƙasa? Mai anguwa zai bari a sai da ƙwaya a anguwarsa, ya kuma sani ya karɓi kamisho. Zai bari a kafa abin lalata tarbiyyar al'umma. Yana kallo 'ya'yan mutane suna lalacewa babu ilimi, yana karɓan wani abu kuma ya bari an yi. Wani ma sai ka samu wallahi billahi ba ɗan jihar ba ne, daga wata jihar ya zo, amma kuma ya fi ka gata a wurin mai anguwar. Zai kafa kayan tsiya saboda abin da zai bayar na kamushe kuma a ƙyale shi. Ina kishin ƙasa? Hukumomi da gwamnatoci da 'yan sanda da wane ne duka sai an tsaya da gaske ne. Annabi ya ce in an kamo mai laifi aka zo, ko wanda aka yi ma laifi ya yafe, inda ya zo gabana sai na hukunta shi, in ji manzo Allah, saboda ya riga ya shiga hannun hukuma. Shi yasa ma annabi ya ce ta'afu fi ma bainakum, idan za ku yi abuwa tun kafin ku zo gona ku je ku yi. Amma in ka kuskura aka kawo mai laifi, to ko ɗana ne ya tabbatar da wannan, ko Fatima in ce sata ce zan yanke mata hannu saboda adalci. Ina kishin ƙasa? Kowa abin da ya ga dama yake a ƙasar, babu kishin ƙasa, kuma ana son wai sai an zauna lafiya. Ta yaya za a yi zauna lafiya? Wannan ɓangaren sun bari ana shan ƙwaya, waɗannan sun kawo mana giya, waɗannan sun zo lalata tarbiyya, waɗannan sun kawo sata, waɗannan sun kawo cin hanci, waɗannan sun ƙi yin shari'a, waɗannan sun ƙi su yi magana. Ina kishin ƙasar? Kowa sai abin da ya ga dama. Ƙarya muke wallahi tallahi, ƙarya muke mu fita daga halin da muke ciki. Wallahi ƙarya muke, kuma yaudarar kanmu muke. La yughayyiru ma biqaumin, kaji wasu ma har ƙarisa ayar suke. La yughayyiru ma biqaumin, Allah ba zai canza wa mutane ba sai sun canza. Dan haka dole ne a koyi kishin ƙasar. Duk abin da ya saba wa doka ka ce ba za ka yi ba. Dan kama ka da laifi a hukunta ka. In haraji ne ka je ka biya, misali tara ce kotu ta yi, ka biya. Amma kada wani ɗan sanda ya zo maka wani abu, kada wani alƙali ya zo ya ce zai wani abu. A yi abin da yake na gaskiya. In an tabbatar da hukunci wata 2 wata 3, wala kowa zai shiga taitayinsa. Amma babu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zamanto shi kadai akan mulki da halitta da daidaita al'amura, shi kadai ne mai wannan. Yana bayarwa yana kuma hanawa. Shi mai iko ne akan komai. Hukunci nasa ne, al'amari nasa ne, shi ne masani kuma shi ne mai ba da labari. Ba wanda ya isa ya juyar da hukuncin Allah, kuma babu mai bibiya ya yi tuhuma in Allah ya hukunci ya ce dan me. Allah shi ne mai tattausar baiwa, kuma Allah shi ne mai iko akan komai. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda yake shi kaɗai bai da abokin tarayya. Shaidawar da muke fatan ta tseratar da mai faɗanta da gaskiya daga cikin zuciyarsa, daga sha'ani mai girma na rana mai girma, ranar da mutane suke tsayawa gaba ga Ubangijinsu. Muna shaidawa lallai annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, ma'abocin ceto ranar tashin alkiyama. Babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta na farko da na ƙarshe, Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa gaba ɗaya, da kuma waɗanda duk suka bi gurabensu, suka yi koyi da gurbinsu, suka kyautata har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce mafita duniya da kuma lahira, ita ce tsira duniya da lahira. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sauƙaƙa al'amarinsa. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai girmama ladan shi gobe kiyama. Ya ku bayan Allah, mafi tsadar abin da ɗan adam zai mallaka shine addini da ƙasarsa. Mafi tsadar abin da zaka mallaka a rayuwa shine addini da kuma ƙasarka, domin ita ce makomarka. Babu wani mutum face yana ji da kansa saboda ƙasarsa. Yau mu inda wani zai fita sai dai dawo ya bada labarin ƙasarsu akwai doka, amma nan ƙasar babu doka. Kuma ka kwammace a ce maka ɗan Najeriya, ko kuma kai da kanka ma ka faɗa ka ce mu 'yan Najeriya. Me kenan? Me kenan? Yana nuna cewa mu kamar mun shaida ma kanmu ba mutanen kirki ba ne. Babu wani mutum a duniya girmansa da ɗaukakarsa sai ya girmama ƙasarsa da addininsa, domin ƙasarsa ita ce shimfiɗar yarintarsa, ƙasarsa ita ce matakarsa na tafiya, ƙasarsa ita ce ta rene shi yana yaro, ƙasarsa ita ce abin da ta riƙe balaga shi yana kan balaga, ƙasarsa ita ce maɓuɓɓugar tarihinsa. Idan ƙasar ta lalace, to babu shakka tarihinka ya lalace a duniya gaba ɗaya. Ƙasar ita ce mazaunar iyayenka, ita ce mazaunar kakanninka, ita ce kuma matattarar 'ya'yanka, ita ce matattarar jikokinka. Hatta dabbobi ba su yarda a canza musu inda suke rayuwa a canza su ba, sun zaɓi ƙasar da suke nan su rayu a inda suke. Don wannan ya sa mutum zai sadaukar da kansa da kuɗinsa da duk wasu abubuwa domin addininsa da ƙasarsa su ɗaukaka. Tsuntsaye suna rayuwa a cikin kurtun gidansu, amma a inda suke a ƙasarsu ba su yarda da canji ba. Ko da kuwa inda za a kai su kurtun gidajen nasu na alhariri ne, ba za su karɓi canjin ba. Kifi a ruwa yakan yi tafiyar dubban wato mililluka a cikin kogi, a cikin ruwa yake yawo, amma zai dawo inda ya saba kwana saboda kishin ga ƙasarsa. Tururuwa 'yar ƙanƙanuwa wanda za ta fita daga gidanta ta kuma taka ta yanke mililluwa masu nisa ko tafiya mai nisa, ta hau kan duwatsu da kwaruruwa, ta yi tafiya a kan rairayi tana binciken abincinta, amma idan ta samu ƙasarta take dawowa. Balma wasu halittun Ubangiji da za a cire su daga inda suke, babu shakka mutuwa za su, ba za su rayu ba. Inda aka yi su, in an cire su a gurin za su mutu. Dan adam ne yake iya zuwa ya zagaya ya dawo. Dukkan kowace halitta da ka sani tana son ƙasarta. Idan wannan ita ce sunnar Allah a cikin abin da Allah ya halitta, to mu yaya muke a yanzu? Mu tambayi kanmu da kanmu, yaya ƙasar mu take a cikin zuciyarmu? Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta ɗan adam a fitirar halittarsa, ya sanya masa kishin tsukin da yake rayuwa. Idan ba haka ba, me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ga ɗan adam yana rayuwa a tsukin da yake da tsananin talauci, wanda gurin da yake rayuwa ya kai matsananciyar talauci, amma tare da wannan inda zai shiga wata ƙasa inda zai nutsu, to sai ya buƙaci ya dawo ƙasarsa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗan adam. Duk lokacin da mutum ya yi tafiya ya biya buƙatarsa, gaggawar shi ne ya dawo ƙasar shi. Don haka ya kasance daga cikin haƙoƙi wajibai na al'umma, al'umma ta dukkanta gaba ɗaya, musulmai da waɗanda ba musulmai ba, Allah ya dasa musu a cikin fitirar halittarsu na ƙasarsu tana da haƙƙi a kansu, gurin da suke zama yana da haƙƙi a kansu, wanda suke rayuwa a ciki, domin sun ci alhairin ƙasarsu, sun bautata ma Allah a cikin ƙasar, ko kuma suna bauta ma Allah a ƙarƙashin saman ƙasar. Farkon haƙƙi da ya rataya a kanka, ka so ƙasar ka so na gaskiya, ba so na ƙarya ba, kuma ka taimake ta da dukkan abin da zai haɓaka ta da tsukin rayuwarka. Wannan na gaskiya, ba na yaudara ba. Ya ku muminai, Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙiƙa ya tsaya a garin Makka mai daraja, yana mai mata bankwana. Ita ce ƙasarsa wacce aka fitar da shi daga cikinta. Abdullahi ɗan Abbas ya ruwaito hadisi, Allah ya da shi, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana, yana magana da Makka, yana cewa ya ke Makka mai girma, ban ga garin da yake da tsarki irin ki ba, kuma ban taɓa samun gari da nake son sa a raina irin ki ba. In ban da mutane na sun fitar da ni daga cikinki, ba zan taɓa zama a wata ƙasa ba sai a wannan garin. Kana da irin wannan kishi, kuma kana da irin wannan addu'ar akan ƙasarka? Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Manzo Allah ya faɗi wannan magana da harshensa na baƙin ciki zai bar ƙasarsa inda aka haife shi. Yana baƙin ciki, zuciyarsa tana cike da baƙin ciki, yana mai takaici, yana mai jin wato takaici a cikin zuciyarsa, yana mai ganin hasara da kuma shauƙi da yake so da yake ƙaunar wannan gari. Yake wannan magana da ita Makka, yana cewa ya ke tsarkakakkiyar ƙasa, ya garin da ya fi kowane gari soyuwa a zuciyata. In ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ilmantar da al'ummarsa ba ne kuma mai son ƙasarsa ba, da ba zai faɗi wannan magana ba. Yana sanar da al'umma su so ƙasarsu kuma su kishin ƙasarsu. In ba dan haka ba, manzon Allah ba zai yi wannan magana din ba. Da kowane ɗan adam zai riski wannan magana ya kuma gane ma'anarta, da an ga ayyukansa da zuciyarsa da abubuwan da yake da soyayyarsa ga ƙasarsa. Amma yau da talaka da hukuma da dukkan wanda ka sani, aljihunsa kowa ya sani, in ƙasar za ta mutu ta mutu, shi inda ya samu to shi kenan. Babu shakka da mun fahimci wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da soyayya da ƙaunar ƙasar ya bayyana da kuma gaskata ta dan ciyar da ita gaba, kuma da ƙasar ta zamanto ita ce abun lafazi da za mu yi mata addu'a na gari. Amma a mafi rinjayen lokuta, mafi rinjayen wasu mutane ba su faɗan alheri akan ƙasar, ba sa mata addu'a ko ba su fatan gyaruwarta, munanan maganganu suke faɗi, wanda kuma ya kamata zukatanmu su so ƙasar, ya kamata dukkan motsinmu ya zamanto ya nuna kishin wannan ƙasa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai gurin da ake kira Juhfa akan hanyarsa ta zuwa Madina, sai damuwarsa da garin Makka ta yi tsanani. Yana son ya shiga Madina, ya kai Juhfa, amma damuwa ta ishe shi na rabuwa da ƙasarsa don ƙaunarta da yake yi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da aya, ya ce wannan da ya farlanta fitarka daga cikin garin Makka, kuma shi zai farlanta dawowarka garin Makka, zai dawo da kai, zaka ci gari. Ai ma'ana shine zan dawo da kai zuwa ga inda ka fi so daga inda aka fitar da kai. Ku duba, ya bi umarnin Ubangiji, yana gab da shiga garin Madina, amma ƙasarsa yake tunawa, yana mata kyakkyawan addu'a. Ubangiji ya ba shi haƙuri, ya ce zan dawo da kai, kai haƙuri. Lokacin da ya yi hijira zuwa Madina, ya taka ciyawar ƙasar garin Madina, ya sauka a kan raƙumarsa. Abin da ya fara yi, sai ya yi addu'a, ya ɗaga hannu, ya ce ya Allah, ka azurta ni da san garin Madina. Domin ba wai a san sai ya shigo ba, amma yana roƙon Allah wannan damuwar ya cire masa, ya sa soyayyar Madina a garin. Yana cewa ya Allah, ka soyar da Madina zuwa gare ni kamar yadda ka soyar da Makka gare ni, ko ma san Madina ya fi tsanani sama da yadda nake son Makka.
Manzo Allah ya ci gaba da yin addu'a, yana cewa Allah ka azurta ni sab Madina mafi tsananin soyayya sama da yadda nake son garin Makka. Ba dan komai ba, ya ce saboda ya riga ya fahimta umarni ne na Ubangiji, kuma Makka dole yanzu ita ce garinsa, kuma nan ne ƙasar da zai rayu, kuma nan ne inda makomarsa take. Don haka ya koma yake roƙon Allah ya ba shi soyayyar garin sama da yadda yake son garin Makka inda aka haife shi. Saboda haka lokacin da annabi ya kalli duwatsu na kewayen garin Madina wanda suke nuna masa fa yana gab da ya shiga garin Madina, sai ya sake yin addu'a kwatankwacin irin waccan addu'ar da ya yi ta soyayyar garin Madina ya mamaye zuciyarsa, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Yana cewa ya Allah ka sanya Madina, ka rubanya albarkar da ka sa a Makka ka kawo ta Madina, ka rubanya ta har sau biyu a garin Madina. Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ya zo a cikin Sahihu na Imam Muslim, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah ka yi madibinon mu albarka. Yanzu mutane da yawa suna yin addu'a ma akan amfanin gonarsu ya albarka. Ko baka noma ya kamata ka ce manoma Allah ya sa albarka a ciki, amma baka yi saboda ƙasar ka ko oho, kai baka ma damu ba, tunaninka ma ko kaɗan baya komawa irin waɗannan abubuwa. Amma annabi bai da gona a garin Makka a lokacin da ya shiga a garin Madina, amma yana shiga yake cewa ya Allah dubinanmu da muke noma kai musu albarka, ya Allah ka yi wa wannan garin albarka, ya Allah ka yi wa garin Madina sa'a, wato sa'o'inmu da muke au, ya Allah ka yi musu albarka, ya Allah kwanukan awunmu ka yi musu albarka, tsirranmu ka yi musu albarka. Annabi ya sake daga hannu ya ce ya Allah lalle Annabi Ibrahim bawanka ne kuma badaɗinka ne kuma annabinka ne, ni ma bawanka ne kuma badaɗinka ne kuma annabinka ne. Shi Annabi Ibrahim ya yi wa garin Makka addu'a da ‘ya'yan itace da al'amura da dama. Ya Allah ni ina roƙonka ka yi wa Madina da kwatankwacin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa a garin Makka, ka yi shi a Madina, kama ninka da misalin kwatankwacinsa a garin Madina. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Ka dubi yadda annabi yake nuna kishin ƙasa. Amma mu a yau kowa bai damu ba, ƙasar ta mutu kai ka rayu. Inda za ka samu kuɗi ko haukatar da mutanen ƙasar za ka yi, ka shayar da su ƙwaya, ka shayar da su giya, su sha wahala, su mutu, su yi duk abin da za su yi. Inda za ka samu kuɗi za ka aikata kuma kai kaɗai, saboda dama da ka samu baka da tausayi, baka da hangen nesa, baka da nema wa mutane sauƙi. Ya ku bayin Allah, ɗauruwar ɗan adam da ƙasarsa, zuciyarsa ta kullu da ƙasarsa da garinsa, matsala ce ta asali. Haka Allah ya gina ɗan adam da asalin haka a cikin zuciyarsa, domin wannan ƙasa ita ce matabbatar rayuwarsa, kuma ita ce gurin da zai bauta ma Allah in ya mutu ya samu rahama, kuma ita ce mahallin bubbugar dukiyarsa, ita ce kuma mahallin kare mutuncinsa. In ta wargaje ta lalace, to kai ma ka lalace. In mutuncin ta ya zube, kai ma mutuncin ka ya zube a duniya. Ita ce gurin ɗaukakar darajarka, daga nan za ka samu daraja, kuma a kanta kake rayuwa, a kanta kake bauta ma Allah, daga alherinta kake ci, daga ruwanta kuma kake sha, daga karamarta da girmanta ne karamarka take ɗaukuwa, daga buwayarka ne da ɗaukakuwarka buwayar kake samu. Idan ta faɗi ta rushe, kai ma ka rushe. Da ƙasarka ake saninka, daga kaje ka ce ɗan Najeriya ne a ko'ina za a san ka, da ƙasarka ake saninka. Kuma dan ita ya kamata ka tunkuɗe mata dukkan wasu bala'o'i, ka yi ƙoƙarin ka saba mata ɗaukaka. Jama'a, ƙasar ka ni'ima ce daga wajen Allah wadda ya maka akan ɗaiɗaikun mutane da al'umma gaba ɗaya. Son ƙasarka ɗabi'a ce wanda Allah ya ɗabba'a ta a cikin rayukan mutane. Babu wani mutum da zai fita daga ƙasarsa don wata buƙata da ta buƙatar da shi ya fita, face sai ya buƙaci dawowa, kamar yadda ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin haƙƙin wannan ƙasa Kowane ɗaya ya yi aiki tukuru don tsare ƙasar, kuma don ciyar da ita gaba, don haskaka ta da ɗaga ta a idon duniya, domin kowane ɗayanmu ya ji a jikinsa cewa ƙasarsa abin tinƙahonsa ne. Kuma dole ne a daidaita cikin haƙoƙi da wajibai, babu bambanci a tsakani, babu rabe wani ɗan wani ne ko wane wane ne, kowa abin da ya cancanta a yi masa shi. Son ƙasa, ya ku bayin Allah, baya kasancewa kawai da kalmomi da ɗaga tutar Najeriya. Wannan kawai ba su ba ne son ƙasa. Dole ne kowane ɗan ƙasa ya ɗauru da tsarin ƙasar, kowane ɗaya ya ɗauru da tsaruwar son ƙasar, kuma ɗauruwar da ba zai yi sako-sako da ita balle ya tuɓe daga cikinta ba. Ya lizumta ma kansa a ko'ina yake, sawa'un ya yi tafiya ko yana zaune, yana cikin gidansa ko yana kan titi, yana gurin aikinsa ko baya gurin aikinsa, yana cikin kan tudu ko kuma baya kan tudu, yana da wahala ko bai da wahala. Ya ku bayan Allah, san ƙasa yana bayyana ne a cikin zukatan ma, a cikin ayyukan masu ita, wajen girmama tsare-tsaren ƙasar da kuma dokokinta, kuma da tabbatuwa akan dukkan abin da zai kai ɗayantuwar ƙasar ba rabewarta ba, kuma da dukkan tabbatuwa akan abin da zai kawo ƙarfin ƙasar ba watsewarta ba. Son ƙasa yana bayyanuwa a cikin kiyayewa da bunƙasar da ƙasar da yin abubuwa da za su ciyar da ƙasar gaba na masana'antu daga noma da sauran al'amura da ƙere-ƙere, da himmatuwa da tsabtace ƙasar daga dukkan abin da bai dace da ita ba, domin Alƙur'ani ya ce kar ku ɓata mun ƙasa bayan na gyara ta. Son ƙasa yana bayyanuwa ne daga tsarkakuwar ma'aikaci daga dukkan abin da bai dace da shi ba, daga dukkan kuma kamfanoni wato tsarkaku daga abin da suke aikatawa da abin da bai dace ba. Dukkan wani ma'aikaci a idararsa, a gurin da yake aiki, wajibi ne ya ƙarfafa wannan ƙasa, ya ƙarfafa addini. Malamai a jami'o'i da makaranti wajibi ne su girmar da ƙasa kuma su ƙarfafar da soyayyar ta cikin ɗalibai. Son ƙasa yana bayyanuwa wajen tsarkake ƙasar daga dukkan mutanen da suke da manya-manyan mukamai, su tsarkake ta daga dukkan abin da ba a so, daga cin hanci da rashawa, daga nuna fin ƙarfi da ƙwace da zalunci da rashin tausayi, duka su gudu daga waɗannan abubuwa, kuma su fa sani cewa Allah zai tambaye su cikin abin da yake ƙarƙashinsu na amana da abin da suka ɗauko na alƙawura. San ƙasa yana bayyanuwa ne a cikin zukatan masu ƙasar wajen kiyaye dukiyarsu ba almubazzaranci, ba ɓarnatar da ita, ba kuma lalata ta, ba kuma cinta ta inda bai dace ba. Sannan su kiyaye su kawo dukkan abin da zai kawo wadatuwa a cikin ƙasa. Ya ku bayan Allah, san ƙasa yana bayyanuwa a cikin tabbatar da adalci, wanda ya laifi a hukunta shi, masu shari'a su hukunta. Yana tabbatuwa wajen yada alhairai a cikin wannan ƙasa na magana, na aiki, na tafiye-tafiye, da kuma tsayuwa da kyautatuwar dukkan bayi, kowane ɗaya, da mai mulki da maras mulki, da mai shi da maras shi, da malami da jahili, da kowa da kowa, kowa sai ya ba da gudumawarsa gwargwadon abin da Allah zai tambaye shi da kuma matsayinsa a cikin ƙasa. Son ƙasa yana bayyanuwa ne bisa kyautatawa da tsarewa na amintuwar wannan ƙasar da zaman lafiyarta da kuma tabbatuwarta da kare mata dukkan wasu musifu da ta'addanci da sauran wasu munanan abubuwa. Son ƙasa yana bayyanuwa ne wajen bayyana kyawawan halayya da ɗabi'u nagartattu da kuma watsawa a cikin rayukan 'yan ƙasa na ƙaunar 'yan uwa da zamantakewa na tarayya da haɗa tsakanin zukatan mutane ƙabilu daban-daban wajen nuna ƙaunar juna. Sannan dole mu tabbatar da soyayya a tsakanin zukatanmu da rayukanmu, sannan kuma mu watsa dukkan abin da zai ba mu dama na wajen haɗewar kai ba rabuwa ba, da kuma rashin kawo saɓani a tsakani. Sannan dole mu tsayar da shari'ar Allah, dole kuma mu afkar da shari'ar Allah a cikin rayuwarmu, a cikin gidajenmu, da tsare-tsarenmu da mu'amalolinmu dukkan, da kuma sha'anin dukkan rayuwa.
Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku mafita a komai. Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku sauƙi a cikin komai. Ku ji tsoron Allah, Allah zai girmama ladan ku ranar tashin alkiyama. Allah kai tsira a bisa manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah, ka ɗayanta safunsu su zamanto suna haɗe. Ya Allah, ka tara kalmar su guri ɗaya akan gaskiya. Allah ka karya ƙarfin waɗanda suke azzalumai da waɗanda suke masu shishigi da kashe rayuka. Ya Allah, ka rubuta mana aminci da zaman lafiya akan bayinka gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye ƙasarmu, ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah, ka buwayar da waɗanda suke jagoranci, ka kama hannayensu zuwa ga abin da yake daidai. Allah ka ƙarfafe su da gaskiyarka, ya Ubangijin talikai. Allah ka saukar da ni'imarka a kanmu, ya Allah. Allah ka ƙarfafe mu da hasken hikimarka, ya Allah, wajen fita daga halin da muke ciki. Allah ka tabbatar da muwafaƙarka gare mu wajen dacewa da abin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mu da idanuwanka na kiyayewa. Allah ka saukar mana da albarkar sama da ƙasa. Allah ka fitar mana da albarkatun cikin ƙasa domin mu amfana. Ka ba mu aminci, ya Allah, a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka yi albarka a amfanin gonarmu. Allah ka yi albarka a cikin tsirranmu. Ya Allah, dukkan arziki da ka ba mu ka sanya mishi albarka. Allah ka saukar da aminci a keɓance a bisa jihar Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya, Allah. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Bayan Allah, sawu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.